Allah cikin su, ko ba haka ba?
Amma.
Amma muna bincike daga Abuja, an bani doka in je gurin kama su.
Na.
Kuna jina?
Insha
Kar ku fata wannan abu. Kuna jina?
Insha Allah.
Allah ce kar karama. Ko ba haka?
Wannan gaskiya ne.
Da Allah ku bani, ku yi mun, ku bani adike yi maku aiki, wannan aiki.
Insha Allah rabbi, za mu baka goyon baya 100 bisa 100.
Ana na ja tashi wannan abu. Da kun lalace wannan case.
Wallahi kuwa.
Da Allah ku ya. Da Allah.
In Allah da a sanar a masallatai duka insha Allah rabbi. Da a sanar, da a kwantar da hankalin talakawa insha Allah.
In kun je kun yi wani abu kuma ba za ku bani hanyar yi wani abu.
Bata abin kenan. Insha Allah ba za mu.
Wallahi tallahi sun billahi la zilawa, mun kama 22 yau, mun kai su Lagos. Amin a Jos. An bani da doka da ke Abuja tun jiya da dare. In ba ni ba, dukkan su ba su mutu.
Alhamdulillah.
Kun ba mun ba mun tashi daga Mangu mun je gurin. Ne na kawo gawan din da ke Mangu zuwa ƙarfe 1 jiya da dare.
Allah ya saka.
A cikin 28, kun ba je mun je gurin da wuri ba, da ya fi wannan asara.
Lallai kuwa.
To in na yi maku wannan aiki, ya kamata ku kyauta mun.
Insha Allah rabbi Allah.
Da Allah.
In Allah ya daka sami masu goyon bayan wannan al'amari insha Allah.
In ba ni da na je daga wuri jiya, wallahi a wannan asara da ya fi wannan.
Lallai kuwa.
In ku ji labari haka ne ya faru.
Shikenan.
Ni ne na kawo dukansu zuwa hospital.
To mun gode.
Youth leader na garin shi ma ya ba da goyon baya. Shi ne ya kawo nurse a cikin kan military, mun ba su treatment kafin mu kawo su nan. Wannan abu ma za ku je ku bincike a kowanne suna da rai nan, za ku gaya mun in ba sojoji ba da wannan ya
Ga shauran ma, shauran da suka
Lallai kuwa.
To da Allah ku bani, ku ba mu haɗin kai mu yi wannan abu.
Insha Allah rabbi, za ku samu haɗin kai 100% in Allah ya sa.
Insha Allah, Allah na ku bani wannan amana, zan mu yi maka.
Insha Allah rabbi, mun baka amana ranka shaɗe in Allah ya.